Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabon sakataren gwamnatin tarayya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya kai ziyara a hedikwatar hukumar ƙera motoci ta ƙasa da ke Abuja. Gwamnatin tarayya ta amince da ware naira tiriliyan 2 ga hukumar fansho ta 'yan sanda. A labaran kasuwanci da masana'antu, gwamnonin Najeriya sun goyi bayan shugaba Bola Tinubu kan kawo ƙarshen biyan tallafin man fetur a ƙasar nan. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Rwanda ta kori fiye da sojoji 200 daga aiki. A labaran wasanni kuwa, Osimhen ya samu lambar yabo ta zama gwarzon ɗan wasa a ƙasar Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai daga nan gidan talabijin na Star Boys, tare da ni mai gabatarwa Abdulmajid Badamasi Anka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Sanata George Akume a matsayin sabon sakataren gwamnatin tarayyar ƙasar. An yi bikin rantsarwar ne a gaban jami'an gwamnatin ƙasar a fadar gwamnati da ke Abuja a ranar Laraba da safe. Daga cikin waɗanda suka halarci rantsar da sabon sakataren gwamnati sun haɗa da mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima da shugaban majalisar dattawa ƙasar Sanata Ahmad Lawal da gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak da shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Folasade Emi Isa. Ma'aikata da wasu shugabannin ƙungiyar ƙwadago sun buƙaci a riƙa biyan ma'aikatan Najeriya albashin da ya dace a wannan yanayi da ƙasar ke fuskanta ta fuskar tattalin arziki da hauhawar farashin kayayyaki da aka samu sakamakon janye tallafin man fetur a ƙasar. Ganin cewa mafi ƙarancin albashi na naira 30,000 ba zai taɓa wani tasiri ga magidanci mai mata huɗu da kuma iyali ba. Sun yi nuni da cewa a halin da ake ciki yanzu zai ƙara neman duba albashin ma'aikata. Ya ƙara da cewa ya kamata gwamnati ta yi wa ma'aikata ƙarin albashi da zai biya buƙatunsu wanda ba za ya ƙasa ga naira 250,000 ba. Mataimakin babban sakataren ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya Chris Onyeka ya ƙara da cewa irin albashin da ma'aikaci ke buƙata a yanzu shine wanda zai iya biyan kuɗin haya, ciyarwa, samun masauki mai kyau da kuma biyan kuɗaɗe a cikin sauƙi. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya kai ziyara gani da ido a hedikwatar hukumar ƙera motoci ta ƙasa da ke Abuja. A cewar babban mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai da wayar da kan gwamnan, manufar ziyarar ita ce neman ƙarin haɗin kai da haɗin gwiwa kan ƙarfafa matasa. A lokacin da gwamnan ya isa a hedikwatar hukumar ta NADDC, ya samu tarba daga babban daraktan hukumar Jilani Aliyu da sauran manyan jami'an gudanarwa na majalisar. Gwamnan ya bayyana shirin gwamnatinsa na yin haɗin gwiwa da hukumar kula da ƙera motoci ta ƙasa domin ƙarfafawa matasan jihar ƙarfin sana'o'i da ake buƙata domin dogaro da kai da kuma ɗorewa. Da yake mayar da martani, babban daraktan hukumar ƙera motoci ta ƙasa Jilani Aliyu ya ce ziyarar da gwamnan Lawal ya kai masa wani abin murna ne da ke nuna ƙwazonsa da gwamnatinsa ta ɗauka. Hukumar alhazan jihar Zamfara ta shirya gabatar da karatun alhazai a Makka, wanda Malam Aminu Aliyu Modibbo Gusau ne ke gabatar da karatun. A cikin karatun da Malam ya gabatar, ya yi kira ga alhazan jihar Zamfara da su yi salloli biyar a harami. Har ila yau karatun zai taimaka wajen gudanar da abin da mahajjata za su yi a tsawon zamansu a ƙasar Saudiyya na tsawon lokacin aikin hajji. Ya kuma jaddada muhimmancin ɗawafi a kowane lokaci da alhazai, inda ya bayyana matuƙar muhimmanci ga mahajjata domin samun karɓuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Taron ya samu halartar jami'ai da manyan mutane da sarakuna da masu gudanar da mulki da dai sauransu. Malamin addinin Islama ya ƙara yin kira ga alhazai da kada su bar filin Arafat ko ta halin ƙaƙa, yana mai cewa rashin Arafat shine asarar aikin hajjin gaba ɗaya domin ba za a iya gyara shi ba, saɓanin ɗawafi da sauran abubuwan da suka shafi aikin hajji. Majalisar Dattijai ta amince da kuɗin kafa hukumar fansho ta 'yan sanda da kuma matakin da zai baiwa gwamnatin tarayya bashin naira tiriliyan 2 kamar yadda masu ruwa da tsaki suka bayyana. Ƙudurin ya cire rundunar 'yan sandan Najeriya daga tsarin biyan fansho na CPS tare da mayar da rundunar zuwa tsohon tsari na DBS. Ƙiyasi da aka bayyana zai baiwa ya nuna cewa za ta ci wa gwamnatin tarayya ƙarin naira tiriliyan 2 na kuɗaɗen fansho kimanin ɗan sanda 300,000.
A ƙarƙashin tsarin bayar da gudunmawar, ma'aikata da masu ɗaukar ma'aikata suna ba da gudunmawa ga fansho, amma gwamnati ta ɗauki cikakken alhakin ƙarƙashin tsarin fa'ida, wanda hakan ya haifar da biyan fansho ba bisa ƙa'ida ba saboda ƙarancin kasafin kuɗi na gwamnatin tarayya. Majalisar Dattawa ta ƙasa ta zartar da wani ƙuduri da kuma tanadi da haramtawa da kuma hukunta cin zarafi da malamai ke yi a manyan makarantu. Majalisar Dattawa ta zartar da wannan ƙuduri a shekarar 2020, yayin da Majalisar Wakilai ta amince da shi, amma tanadin ya sha bamban da na Majalisar Dattawan ƙasar. Shugaban Kwamitin Majalisar Dattawa kan Harkokin Shari'a, Sanata Opeyemi Bamidele, a ranar Laraba ya ce kwamitin taron na majalisun biyu ya daidaita matsaya daban-daban yayin da yake gabatar da rahoton a zaman majalisar. Dokar da aka gabatar na neman hukunta cin zarafi da malamai ke yi wa ɗalibai a manyan makarantu. Majalisar Dokokin ƙasar ta kuma zartar da wata doka ta tilasta shigar da matakan kariya daga cin zarafin mata da maza a cikin manhajar karatu a makarantun sakandare a Najeriya. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu. Gwamnonin jihohin Najeriya sun nuna goyon bayansu ga matakin da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ɗauka na cire tallafin man fetur. Gwamnonin sun bayyana hakan ne a lokacin wata ganawa da suka yi da shugaban ƙasar a ranar Laraba. Gwamnonin waɗanda suka je fadar bisa jagorancin shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Kwara, Abdulrahman Abdulrazak, sun ce za su yi aiki tare da shugaban ƙasar wajen ganin an magance matsalolin da cire tallafin zai haifar. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
Shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya kori fiye da sojojin ƙasar 200, ciki har da manyan jami'an sojin ƙasar, daga aiki a rundunar sojin ƙasar. Manjo Janar Aloys Muganga, wanda ya jagoranci rundunar karta kwana na rundunar sojin ƙasar daga shekarar 2018 zuwa shekarar 2019, da kuma Birgediya Janar Francis Mutaganda, wanda ya jagoranci wata runduna a ƙarƙashin rundunar tattara bayanan sirri ta ƙasa, na daga cikin manyan jami'an soja 14 da korar ta shafa. Hakan kuma Mr. Kagame ya amince da korar ƙananan sojoji 116 tare da dakatar da wasu sojoji 112 daga aiki. Sanarwar korar sojojin da aka fitar a ranar Laraba da safe ba ta fayyace dalilin korar sojoji 244 ba. Ƙasashen Ukraine da Rasha na zargin juna da tarwatsa dam da gangan, sai dai kawo yanzu ba a san abin da ya haddasa ɓallewar madatsar ruwan ba. Shugaba Zelensky ya ce dubban ɗaruruwan mutane sun rasa hanyar samun ruwan sha. A cewarsa, masana faɗan da aka yi a watannin Agus da Nuwamba na da hannu cikin fashewar madatsar ruwan. Wani Farfesa a fannin yanayi a Jami'ar London, Mark Mulligan, yana ganin yaƙin zai iya zama sanadiyyar gazawar tsarin ginin. Tunanin na biyu kuma shine Rasha, wacce ke kula da dam ɗin, ta bar yawan ruwa da ke tafkin da ke bayan dam ɗin ya yi yawa da gangan, inda hakan ya haddasa ɓallewar madatsar. Yanzu kuma ga labaran wasanni. An zaɓi ɗan wasan gaba na Super Eagles da Napoli Victor Osimhen a matsayin gwarzon ɗan ƙwallon ƙasar Ghana. Osimhen ya kafa tarihi yayin da ya zama ɗan wasan Afirka na farko da ya zama ɗan wasa da ya fi zira ƙwallaye a gasar Serie A da ƙwallaye 26, wanda ya taimaka wa Napoli ta zama zakara. An kuma ba shi lambar yabo mafi kyawu a wasar Serie A na kakar shekarar 2022 da shekarar 2023. Mahrez ya ci ƙwallaye 15 inda ya taimaka da cin 13 a wasanni 47 da ya buga a gasar da Manchester City ta lashe kofin gasar Premier. Masu kallon mu duka-duka nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin islama da ku ga bitar muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabon sakataren gwamnatin tarayya.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya kai ziyara a hedkwatar hukumar ƙera motoci ta ƙasa da ke Abuja. Gwamnatin tarayya ta amince da ware naira tiriliyan 2 ga hukumar fansho ta 'yan sanda. A labaran kasuwanci da masana'antu, gwamnonin Najeriya sun goyi bayan shugaba Bola Tinubu kan kawo ƙarshen biyan tallafin man fetur a ƙasar nan. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Rwanda ta kori fiye da sojoji 200 daga aiki. A labaran wasanni kuwa, Osimhen ya samu lambar yabo ta zama gwarzon ɗan wasa a ƙasar Ghana. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai da na gabatar Abdulmajid Badamasi an ka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.